بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد نبي الهدى والرحمة، محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين أيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. اللهم اجعلنا معهم يا رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك أن أقتال من تاتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai martaba Sarkin Zango, sauran sarakanmu na addini, na'ibin gari da sauran limamai, hadara na shehun nan namu, jagoranmu zuwa ga Allah, limamin Gurmawa a Sheikh Muhammad Isa Mai Riga, sauran malummanmu na addinin Musulunci, yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'a, waziri, ya kuma ka tare ni. Da ka kuma Mun yawa nan mun tare wayan ga.
Muna yi wa Allah godiya. Sarki mai kowa mai komai,
Wasu kuma sarakuna mai na
wanda ya hada mu a wannan farfajiya mai albarka, a wannan mazauni mai albarka, ƙarƙashin taro na murnan aihuwa na Sayyidul Wujudi Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. A wannan taro shekara na 20 da aka hassasa wannan maulidi na Fitiyanu Shukuriya, abin da barnamij ya zabi mu yi magana a kan rayuwa na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamin Allah ya bashi annabci.
Saya nan ga.
Wannan magana idan ya shafi rayuwa ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to dole ne sai dai mu ɗauke shi wani gaba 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 mu takaita, saboda mu iya mu kai wani wuri yadda za mu amfani kanmu, mu amfanar da al'umma dangane ga shugaba abin zabin Allah, annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu sawaita zance ba, irin wannan taro da yake aukuwa a ko'ina a cikin falalan Allah, taron maulidi aihuwa yake kayayi, kullum yana karuwa ne, babu ran da yake ragewa, saboda aiki ne da yake Allah madaukakin sarki ya yarda da shi. Mun yi magana sau tarin yawa, Allah madaukakin sarki bai jeji sunan taro, yana jeji abin da aka yi taron wurin ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa yake yi: inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa ila a'malikum. Allah bai duban jikinka, bai duban kwalanka, ba ruwan shi kai dogo ko kai gajere. Abin da yake duba niyyar mai kai, wani abu kai, shine abin da Allah ke duba. Saboda shi idan niyya ya zama saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuna mai soyayya, aiki kuma ya zama abin da aka yi a wurin taron babu sabon Allah a ciki, to Allah ya yarda da shi. Wanga ka'ida ne sananne a wurin kowa da kowa. Illa idan muna son mu kama suna, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taba zama ya yi taro ya kira sunan shi? Babu shakka idan mutane sun yi haƙuri suka bi mu a hankali, in mun koma a cikin Mu'jam na Imamu Tabari, Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tana ba da labari cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zamne a wurinta, ubanta Abubakar Siddiq ya shigo. Nassin hadisin ya ce: tazakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakarin miladahuma indi, inji na Aisha radiyallahu ta'ala anha.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zamna shi da Sayyidina Abubakar da sahabbai suna tattauna labarin aihuwan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma zance na aihuwan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. A wannan yana ba mu dama cewa manzo Allah kansa ya tattauna maganan aihuwansa. Ashe zama a tattauna maganan haihuwan manzo Allah aiki ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kanshi ya fara. Manzo Allah ya yi azumi ranar Litani, ya yi azumi ranar Alhamis. Ruwaya ya ce an tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mai yasa kake yin azumi ranar Litani? Annabi ya ce wannan rana aka haife ni, wannan rana kuma aka aiko ni. Ina azumi godiya ga Allah da ya sa aka haife ni wannan rana. Don haka ranar haihuwar Annabi Muhammadu rana ne, ranar Litani rana ne na godiyan Allah. Wannan hadisi ya inganta, wa hasatan in ka duba dogon za ka same shi a cikin Muslim. Magana ta uku, Annabi Muhammad wata rana ya fito ya iske sahabbai sun roye cikin masallaci suna tattaunawa, suna ambaton Allah. Wannan ruwaya Mu'awiya sahabin Annabi Muhammad shine ya ce duk mutanen da muka musulunta tare muka zauna tare da Annabi dukkansu sun fi ni yawan hadisi, amma wannan hadisi kan idona aka yi kuma na kiyaye shi, ya fi kowane hadisi. Ya ce manzo Allah da ya fito ya iske mutane sun zamna sun ron, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala khalaqatin min ashabihi. Khalaqa shine yanda aka kewayen ga. Sai ya tambaye su, ma ajlasakum, me yasa kuka zamna kuka ron, me kuke yi? Sai suka ce jalasna nad'u Allah ala ma hadana lil Islami wa manna alaina bika. Wannan ruwaya haka yake a cikin Sunan na ainihin Imamun Nisa'i, haka ya rawaiti wannan ruwaya. Suka ce wa Annabi Muhammad, mun zamna ne muke gode ma Allah akan addinin musulunci da Allah ya ba mu, da kyautan da Allah ya ba mu kai kyauta a cikinmu. Wa manna alaina bika, godiya ga Allah muke yi da irin niman da muka same ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a lillahi ma ajlasakum illa zaka. Na gama ku da Allah ku gaya mini gaskiya, ba ku zauna don komi ba sai don ku gode ma Allah, kuma ku gode ma Allah da kuka sami ni Annabi Muhammadu. Suka ce mun rantse da Allah ba mu zauna don komai ba, mun zauna ne godiya ga Allah akan samun addini da baiwan da Allah ya yi mana muka same ka cikin mu kai Muhammadu Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban sa ku kun rantse don ina tuhumar ku ba. Jibrilu ya sauko yanzu ga ya bani labari Allah yana alfahari da ku cikin mala'iku. Saboda shi sahabbai sun zamna suka tattauna sha'ani Annabi Muhammad, suka gode ma Allah da suka samu Annabi Muhammad. Don shi sahabbai ba su yi ba, Annabi bai ba, karatu za ka yi kawai. Na gaya maka hadisi farko a cikin Mu'jam na Tabari, wannan hadisi sahabbai yana cikin Sunan Nisa'i. Yawa musulmi, maudu'in mu shine Annabi Muhammadu. Menene rayuwarsa? Alal hakika za a yi magana kan yadda aka haife shi, sai sa za mu je bayan an haifi Annabi Muhammad. Manzo Allah ranar da aka haife shi ya dace cikin watan Rabi'u Awwal 12, ranar Litani. Wannan shine abin da almuhaqqiqina masu tarihi suka tabbatar. Duk wani zance da ke zuwa baya yana da rauni. A wannan kuma wani bawan Allah da ya ce wai duk wanda ya ce 12 aka haifi Annabi Muhammadu in bai tuba ba ya shiga wuta. Yanzu saboda Allah wannan karatu ne? Yanzu ko da Bible na karanta na shiga wuta don na karanta Bible? Ko da Bible mutum ya doke na karanta zai shiga wuta don ya karanta Bible? Kai yan turu su buga littafi, idan ka roki kana karantawa don kai hujja a gefe su, za ka shiga wuta saboda wannan? Allah ka ji tausayin mu. Ku yi watsi da irin wayannan mutane, ba malamai ba ne, masu sunan malami.
Da masu son fitina da tada hankali. Kar kowa ya ba su raddi, kar kowa kuma ya tanka su. In kana son ka samu ruwaya sahihi, ka duba Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasirin, zaka ga ingancin an haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, kuma ranar Litinin. Ya kuma fade shi a cikin Kisasul Anbiya nashi. Sa'annan Ibn Hisham a cikin sira ya fade shi, Ibn Ishaq a cikin babban littafin siran ya fade shi, Imam Tabari cikin Tarihi Kabir ya fade shi. Wayannan maganganu suna nan rubuce cikin wayannan littattafai. Ba mu shakka kuma ba mu tambaba ko mun yi rage mu gaya maka chapter da lamba, ba maganar mu ba ne wasa. Ya zo duniya ranar Litinin. Uwar da ta haife shi ita ce Amina, sunan ubanta Wahab. Shi Wahabin ɗin nan uwarsa sunanta Atika. Ita kuwa Amina mun faɗi sunanta, mun faɗi sunan uwar uwarta, mun faɗi sunan kakanta. A wannan wuri muka fada sunan uwarta Barra, sunan uwar uwarta Ummu Habiba, sunan uwar Ummu Habiba kuma Barra. Abdullahi shi maganar shi zai zo nan gaba. Wannan uwa da ta haifi Annabi Muhammadu a cikin wannan dare mai albarka, abin da ya gudana ya gudana na masu ban mamaki da kuka saba ji, ita ne farkon wanda ta doki mamanta ta shayar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bayan ta sha ruwan na kudura. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai mata guda shida shahararru waɗanda ya sha mamansu. Zan fade su kamar na farkonsu Amina, na biyu Baraka, wanda ake ce da ita Ummu Aiman, kuyanga ne na Annabi Muhammad da ya gaji wurin ubansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ‘yanta ta, daga baya kuma ya aurar da ita zuwa ga Zaid. Ita ce ta haifi Usamatu bin Zaidi hibbi Rasulillah. Wannan bauyan Allah Baraka al-Abashiya, bayan manzo Allah ya bar duniya da wata 6 da kwanaki, ita ma ta bar duniya. Mace na uku da ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce da ita Fatima, ma'aifiyin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Mace na huɗu, ita wannan Fatima mahaifiyar Sayyidina Ali ta rayu har zamanin manzo Allah, ta mutu a Madina. Wani sahabi ya zo ya ce wa Annabi Muhammadu, uwar Sayyidina Ali ta rasu. Manzo Allah ya ce, kalla kalla, innaha ummi ba da ummi, ji Annabi Muhammad. Ya ce har abada uwata ce bayan uwata wannan mata. Annabi da kansa ya je sai aka yi mata sutura, aka rako da kansa ya ɗibiya hannashinta bisa kan kafadar shi, ya zo da gawanta kabari, ya fidda habayar shi, ya lulluɓe likafaninta, ya sauka cikin kabari ya kwanta, ya jujjuya jikinsa, sa'an nan ya fito, ya dibiya ta, ya shimfidar da ita kabari, kamin a rufe ta ya saya bisa kanta, ya ce kunti ummi ba da ummi, kin kasance uwata bayan uwata, kin kasance kina jin yunwa don ni in koshi, ki sa tsofon riga don ki sa mini sabo, ki hana 'ya'yan da kika haifa don ki bani. Allah ya saka miki da alheri. Manzo Allah ya ce riga na da na sa mata wuta ba zai taba ta ba har abada. Annabi ya ce kwanciyar da na kabarinta za a yalwata mata kabarin nan iya faɗin ganinta har ranar tashin kiyama da haske. Wannan ita ce uwa ta uku. Uwa ta huɗu da ta shayar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana ce da ita Suwaiba. Ita Suwaiban nan kuyanga ce na Abu Lahabi, babban Annabi Muhammadu, wanda Qur'ani ya sauka ya ambace shi da la'anta, tabbace da Abi Lahabi wa tabba. Wannan mutum yayin da wannan kuyanga Suwaiba ta je ta ba shi labari an haifi Annabi Muhammad, ya ce Amina ta haihu, ya ce mai ta samu?
Ta samu da namiji mai wani sha'ani abin ban mamaki. Sai ya zabura gaba ɗaya ya ce ban san me zan gaya miki da wannan bushara ba, je na ɗan taki daga yau kin zama a ba ki zama kuyanga ba. Kuma da musulunci ya bayyana, ya yi wa manzo Allah sharrin da ya yi wa manzo Allah, ya mutu aka kashe shi a Badar. Allah madaukakin sarki ya jefa shi wuta. Akwai kanin shi da aka yi da shi Abbas ibn Abdul Muttalib, shi ne ya yi ru'uya da shi, ya tambaye shi me Allah ya maka da kaje lahira? Ya ce Allah yana gana min azaba mai tsanani ƙwarai da gaske, sai dai ranar Litani duka idan ya zagayo ana sassauta mini azaba, a cikin yasa nan ga ina susa wata ruwa mai sanyi. Ya ce da me ka samu wannan abu? Ya ce albarkacin na 'yan takuyan gana Suwai ba saboda samun Annabi Muhammad. Saboda haka dukkan wanda ya wani aikin alheri don Annabi Muhammadu ko yana arne a lahira sai Allah ya saka mishi kamar yadda ya saka ma Abu Lahab. Wannan ruwaya Imamu Muslim ne ya rawaice shi, ba ma son muna magana dogo, ka je ka duba a ciki akwai ta ko ba ta na. Wayansu masu itiraji abin tausayi, wai lokacin da Abbas ya yi wanga mafarki ai bai musulunta ba. Wai ce maka mafarkin kafiri karya ne? Wai ga maka haka? Wai ce maka mafarkin kafiri karya ne? Wai ce maka kafiri bai mafarki abu ya tabbata? Balle ma Abbas babban Annabi Muhammadu. Musulunci ne bai bayyana ba, ya musulunta ya daɗe, Annabi ya ƙyale shi, CID ne yana ba shi labari abin da Qurayshawa ke yi. Saboda shi kai ne baka sani ba, kan yayi wannan ruya a musulunci, ina ma ka samu cewa bai musulunta ba tukuna lokacin da ya ruya, wa ya gaya maka? Wannan uwa ita ce Suwaiba. Sa'an nan daga cikin su kuma akwai Halimatu Sadiya. Halimatu Sadiya wanda za mu yi maganar ta nan gaba kadan, ita ce ta shayar da manzo Allah fiye da kowa a cikin wayannan mutane. Sa'an nan uwa ta shida ana ce da ita Safiya, amma babba ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, baba ni take ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wayannan mata guda shida su suka shayar da manzo Allah mama, uwarsa Amina, sa'an nan Baraka Ummu Aiman, sa'an nan Fatima, sannan Suwaiba, sannan Safiya, na shidan su ita ce Halimatu Sadiya. Wayannan mata guda shidan nan, Nana Amina ita ce ta mutu kamin annabci ya bayyana. Sauran guda shidan nan dukka musulunci ya bayyana, su dukansu suka yi imani da Annabi, suka mutu cikin musulunci, albarkacin sun shayar da Annabi Muhammadu.
أدم الله وكونه الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
A wannan nukuda abin da nake so in faɗi jama'a, mutanen da don sun ba Annabi mama wani kwana 3 kawai, wani kwana 5, wani sau guda, albarkacin ta sha mamman Annabi, Allah ya sa imani zuciyarta, da musulunci ya zo dukka suka karɓa, har suka mutu cikin musulunci suna mu'minai. To uwar da ta haife shi wani abu ne nata da ta rayu ta kai musulunci. Wannan ya ishe ka raddi akan wayansu da ba su san me suke yi ba, suke doka hadisi amma da Ibn Salma suna cewa iyayen manzo Allah suna wuta. Allah ne ka ji tausayin mu. Wannan magana mun taɓa ba da martani a kai, mun ba da telephone number, ba su tanka ba, don shi ba mu komawa ba. Ya ishe ka iyayen manzo Allah da suka bashi mama duka sun musulunta, to uwar da ta haife shi ya za ta kare? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wayannan mata guda shida na ambata, Halimatu Sadiya ita ce wanda ta yi daɗin kai ta zo ta doki Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ta zo Makka, al'adar Qurayshawa suna ba da 'ya'yansu ana zuwa da su bayan gari, a je bayan gari a reni yaran saboda su samu reno irin na kauye da kuma samun lafiya. Domin cikin garin Makka gari ne na Kaba, baki na zuwa ƙwarai, saboda shi akwai cututtuka iri daban-daban. Yaro ko yana ƙarami ba wuya idan ciwo na yaɗuwa ya zo ya same shi. Don haka kowane Bakurai shi ya haifi yaro yana ba da shi bayan gari. Halimatu Sadiya labari ya ba mu cewa lokacin da take zuwa ta haifi ɗanta namiji ƙarami, gare su an yi fari, shekara 2 ba ya dari ba, dabbobin su na mutuwa, siro bai shukowa, ita da kanta jiki ba lafiya.
Rannan dabbobin da ta samu ta hau, jakin da ta hau ma gurgu ne, da ke suka kai maka, ana tafiya kowa ana jiranta. Suka zo suka yi yawo, kowa ya samu abin shayarwa, ita ba ta samu kowa ba sai Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da farko ma sun ce a bar shi domin baban shi ya rasu, ba abin da za a ba mu mun doke shi. Ba su karɓan kuɗi, amma ubannin na yi musu alheri. Wanda kuma maraya, baban mijinta a Bakafsha wanda ake ce da shi Haris, ya ce je ki doki marayan nan, wataƙila Allah ya ji tausayin mu saboda kin ji tausayin maraya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi da ta zo ta karɓi Annabi Muhammadu. Al'ada ba a bayarwa sai an test ko ya iya shan Mamman. Sai sa da ta ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam tana dibiyawa kan kirjinta sai ta samu lafiya, mamanta ya cika nan take da ruwa. Sai ta ji wani abu daban cikinta ba ta cin irin shi ba, sai ta ba manzo Allah right one, sai ya kwangwaji, ya kwangwaji, ya kwangwaji, sai ta ce kai abin gaba lamari ya sake, bari ta juya ta bashi left. Manzo Allah sai yana buge hannunta domin lokacin dan uwan shi da ta aiki yana kuka, Annabi na ishara ga guda sai ki bashi wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwan shi duniya da abin da ya fara kenan. Wannan bauyan Allah da ta karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sallame su da abin da za a sallame su. Ana tana hawa jaki da aka dibiya ma manzo Allah bisa kan jakin bab gurgun jaki sai samu lafiya.
Allahu akbar.
Da aka tashi aka kama hanya za a koma tayi, ita wannan bayan Allah da ake zuwa ana jiran ta ne, amma yanzu ita take jiran su. Kai suka zo suka ce ke Halima saya an sake miki jaki ne? Ina jakin da kika zo da shi? A hadihi ta nukin lati a taiti biya, ta ce wallahi inna hiya hiya. Wanda kuka zuwa wanda da gurgun da kika ga shi ne ne ce wallahi shi ne, ba wani abin da aka sake. Albarkacin Muhammadu Rasulullah. Lokacin da suka kai banduro shiga Taif, suna shiga Taif ke da wuya, shigansu da Muhammadu Rasulullahi Taif sama ya yi baki kamin su kai gida adari ya shiga gari, kan gari ya waye siro ya fara sirowa. Duk abin da suka rasa na shekara 2 Allah maɗaukaki sarki ya tada shi, suka girbi abinsu. Dabbobin Halimatu Sadiya, Allah ya saka da alheri Mr. President, jazakallahu khairan.
Eh, ba bai Mr. President wani bai ba ma na bayan ka.
Allah ya saka da alheri. Jazakallahu khairan. Halimatu Sadiya dabbobinta mai haihuwa guda tun daga wannan idan za ta haihu biyu take haihuwa, mai haihuwa biyu tana haihuwa huɗu ne, wanda suke haihuwa shekara wata 6 duka sai sun haihu. Idan an je kiwo bayan gari in an dawo kamin minti kadan dabbobin da sun yi girma sun cika sun koshi ya fi kowa. Har na bai suna cewa kai inda Halima ta kai nasu ku kai naku, ba maganar Halima ba ne, maganar Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Irin wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne abin da ya fara nunawa a Taif. Haka ya zamna wurinta har ya samu shekara 2. An samu shekara 2 ana kafa ana tafiya. Kan manzo Allah ya samu shekara 2 harshe shi ya buɗe da larabci ƙwarai, jikin shi yana da ƙarfi, yana iya gudu, yana iya yin magana da kowa da kowane lokaci a duk lokacin da kuma ya ga dama. Da za a fita bayan gari kiwo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fita da yara sai ga zaki gaba ɗaya bara bisa kan dabbobinsu, kowa ya firgita ya gudu. Lokacin Muhammadu Rasulullah da ya gana gudu sai yana mamaki, shekarar shi 2 sai ya fuskanci inda zaki zuwa, yana kaiwa gurin zaki sai ta kwanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama kunninta ya yi magana, ba ki san ina nan ba ne, me ke kawo ki nan? Ta ce wallahi yunwa, albarkaci ka ban gara komowa. Annabi ya ce na sallame ki daga yau kai sai yau kai
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutanen gari da aka gudu saboda zaki, aka gaya wa mutane kowa ya gudu sauran dabbobin mu population nan. Shi kenan sai ga sun ci ko da gudu, mai rokan mashi mai kibiya, aka zo ga manzo Allah na magana da zaki, ya sallami zaki. Halima da ta gani sai gaban ta faɗi, wannan yaro kuma din koma da shi gida kar wani abu ya zo ya faru aiki. Wannan shine sababi ta ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta koma da shi Makka, ta je ta ba na Amina. Da suka zamana suka yi fira kamin marance, Nana Amina tana tambayar ta lafiya, ta ce ke dai ba komai, ina yanzu dai ya girma yana iya yin ci abinci. Zuwa an jima za ta sai ta komo ta ce ke ya hankuri barin koma da yaro na ban iya barin shi nan ga. Amina ta kiya, Nana Halima ta kiya.
Da ta sananta na Amina ta bari aka koma da Annabi Muhammad. Manzo Allah ya koma Taif ya sake yi shekara 2, ya samu shekara 4. Wata rana ya fita tare da yara suna wasanni, shi kenan sai ga mutane guda biyu katti wanda halittarsu ba a ganin irinsa. Aka zo aka damki manzo Allah cikin samari, cikin yara, aka tafi da shi baya, aka je aka saya, aka kwantar da Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka saga, aka fidda ainihin kodan da ke cikin ƙirjin, an ka saga, aka wanke shi da ruwa ta haske da ruwan Zamzam, aka cika zuciyar da imani, aka fidda bakin jini aka yi. Lokacin da suka yi mishi haka, yaran da suke tare da shi aka yi gudu, aka je aka ba labari cewa wayansu mutane sun kashe dan uwanmu ba koyaushe. Mutanen Taif, albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suka gani, sai suka kwaso da gudu, aka zo a ceci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna zuwa, shi kai ne sai ga Muhammadu Rasulullah Shi kawai yana dawowa, aka kama shi, aka lafiya, mai ya same ka?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wayansu mutane suka kwantar da ni, suka saka kirjina, ga irin abin da suka yi mini. Da suka kare, sai guda daga cikinsu ya ce ma guda, doke shi ka nauyi, ka jinjina nauyi shi, in so ka jinjina al'umman shi mutum 10, shi da su waye wani nauyi? Da aka jinjina sai ce kai, Muhammadu ya fi mutum 10 cikin al'ummar shi nauyi. Ya ce to jinjina shi da mutum 100. Ya jinjina mutum 100, ya jinjina Annabi Muhammadu, ya ce Annabi Muhammadu ya fi mutum 100. Ya ce jinjina shi da mutum 1000, ya jinjina shi da mutum 1000, ya ce Muhammadu ya fi mutum 1000 nauyi. Ya ce wallahi zan gaya maka, da za a tara al'ummarsa duka baki ɗaya a auna su kan scale, a auna Annabi kan scale, da Muhammadu Rasulullah ya fi. To wannan shine abin da yanzu dai na Halima ta ce maganan ga ya fi ƙarfi hankali. Idan dai wasa da irin wannan sha'ani, yaron ya wani abu ya same shi, banda abin da zan gaya wa iyayen shi. Shi kenan sai ta koma da shi gida. Al'adar su idan sun shigo Makka suna ajiye komai su su yi tawafi sannan su je inda za su. Da ta ajiye Annabi Muhammad, ta je ta fara tawafi, da ta kare ta zo inda ta bar Annabi da kaya, ga kaya ba Annabi Muhammad. Ai sai hankali ya tashi, ta fashe da kuka, ta fara shure-shure, mutane suka shiga kanta, ta ce wai ɗanta ya bace, yanzu ga an sata mata shi, idan ba a kawo ba sai an tada hankali. Sai ta zo da mutanen Bani Sa'ad, an zo an nemo mata dan a kashe maka duka, in so Muhammadu ya rayu. Da ta yi ta wannan hayaniya, zuwa an jima sai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ta fiske shi da ƙarfi, ina kashe muna cewa mun bace. Malaman tafsiri wai waje raka dalar fada irin wannan batan ne, ba batan addini ba, saboda shi ne shugaban kowa da kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da ita, wani tsuntsu ne ya zo an dibiya wani biredi wani wuri, inda biredi yake ya musu nisa ba su iyawa, suka nemi in ɗauko musu, suna neman su ci abinci, shi ne na je na taimake su na raba musu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu da ta ce yanzu dai lada ya isa haka, sai ta komo da shi ta ba da uwar shi. To uwar ta zamna da shi shekara 2 daidai, ya samu shekara 6, sai ta tafi da shi Madina, ta je ta yi ziyarar iyayenta da kuma kakannin shi, ba iyayen ma'aikin Annabi Muhammadu, su ma wurin matan mutanen Madina ne. A wurin ya je fatauci yana dawo a cikin Madina, Allah ya karɓi ran Abdullahi. Saboda shi aka tafi da manzo Allah Madina, ya ziyarci kakannin shi, ya ziyarci kabarin ma'aifin shi. Suna dawowa bisa kan hanya a wani kauye 100 kilometers away from Madina, sunan garin nan Abuwa. Rashin lafiya ya kama na Amina cikin wannan dare, kamin da safe ita kuma ta zama na Allah.
اللهم قوله الكريم يا في الجليل من صلاة وتسليم، اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Na Amina ta rasu, aka yi mata jana'iza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya doki hannun shi mai girma, ya doko wani babban dutse ya jibiya bisa kan kabarin alama. Annabi bai bar duniya ba, kullum har yana Madina, sauran kwanan manzon Allah 7 ya bar duniya, sai da ya je Abuwa, ya je ya ziyarci kabarin uwarsa sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma wasu ne sun kun zo garin ga kabarin babannin mu tafo, sai dai ku wuce ku zuba musu kura, ko ka ce visit ma babanka ma baka damu ba. Wannan abu babu alheri a ciki. Duk wanda ke da mamaci har kai tafiya ka dawo, to ka je ka kai wa baba visit.
Wani lokaci ma na baba ya bace, je kabari kai wa musulmi sallama, ka ce baba na zo gaishe ka, ka karanta mishi abin da Allah ya sauka gare ka, magana ta kare, ka ba da haƙi. Amma kawai ka je ka zanna shekaru, ka zo ka zanna garin ga, in dai ba mutuwa ya kai ka tafi ba, shi ke nan baka san barin ta ka visit ma baba ba. Wannan ba tafiya musulmi ba ne. Manzo Allah yana visit kabarin uwarsa har ran da ya bar duniya, sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuyanga da muka gaya muku ya yanta Ummu Aiman da ake cire ta Baraka, ita ta dawo da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gida. Da aka kawo shi gida, sai ya zo wurin kakansa, ma'aifin ubansa Abdul Muttalibi, shi ya karɓi manzon Allah ya rene shi. Manzon Allah ya samu shekara 8 daidai, shi ma ya zama na Allah. Allah ya karɓi kowa. Allah yana cewa alam yajidika yatiman fa'awa, ba mu same ka ba kai Annabi Muhammad kana cikakken maraya, amma mu da kanmu muka take responsibility, domin Allah bai so wani ya reni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam balle gobe mai gure. Sai ya kashe duk masu reno, shi da kansa ya kula da kayansa, saboda Muhammadu Rasulullahi dama kayan Allah. To lokacin ya koma wurin babbansa Aba Talibin, mahaifin Sayyidina Ali, da shi da Abdullahi uwarsu guda ubansu guda. Wannan mutum ya riƙa Annabi Muhammad riko na ƙwarai, ya zamna tare da manzo Allah, ya nuna ma Annabi so da ƙauna, tare da shi ake zuwa ko'ina, yana kiwon dabbobi, yana fita tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkan wata harka nasa na ci gaba ko da na menene a cikin gida bai yi da kowa, duk da kankanta shekaru Annabi da shi yake shawara. Har wata rana ya kai manzo Allah ya samu shekara 12, shi wannan babba zai yi tafiya. A cikin tafiyarsa da zai yi, shi kenan sai aka fito ana sallaman baba zai tafiya. Da ya ga manzo Allah ya kalle sa, sai ya fashe da kuka. Manzo Allah ya fashe da kuka.
أدر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أدر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم.
Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Barakallahu.
أدر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة
Allah gaishe ka kaka mai fada, Allah ya biya. Mai fada, Allah ya
Yani
Allah ya saka, Allah
وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
ce mai suna bukin ne bari su sun kare.
Allah ya saka, Allah ya saka.
Ya bar su she kwashi.
Yayin da dattijo zai tafiya, aka fito waje a sallame shi, ya ga manzo Allah na hawaye, sai ya sauka, sai ma manzo Allah shiri, ya doki Annabi ya dibiya bisa kan kaya, ya ce bai ce bar Annabi ba, zai tafi da Annabi Muhammad. Da suka fita suna barin Makka, akwai wani wuri da suka tarda wani rahibi. Shi wannan rahibi abin da ya karanta, ga wata ice a wurin, an ba shi labari ran da wannan ice ya ɗauki ganye, annabin ƙarshen zamani ya zamna ƙarƙashin wannan ice. Saboda shi ya kafa bukkan shi wurin, yana bautan Allah, yana jira idan wannan annabi ya bayyana ya yi imani da shi, in ma bai bayyana ba ya mutu yana mai gaskata shi. Da aka zo Allah ya kaddara aka sauka wannan zango, kowa ya je ƙarƙashin babban ice mai inuwa aka ajiye kaya.
Jira ka tare mu, ka tare mu. Jira.
Manzo Allah da bai samu wuri ba sai ya koma jikin wannan ice ya zamna. Yana zama jikin ice sai ta tada ganye ta yi ma Annabi inuwa baki da ya lokaci. Wannan rahibi gaba da sai ya rude, sai ya taso, sai ya zo yana neman yayi zai ya samu contact da su, ya rasa dabara.
Allah zo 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 baya, zo baya hannunka.
Sai ya dafa abinci nan take, sai ya ce wai akwai abinci na gan ku baki, saboda haka ina buƙatar ku zo ku ci abinci. Akan wannan magana da suka zo sai suka bar manzo Allah ya duba kaya. Da ake zuwa yana daga kai, a cikin mamakin da ya karanta zai ga inuwa yana yi ma wannan annabin nan, ya girgije yana yi ma annabin nan inuwa. Sai ya gama inuwar da aka zamna ya duba kuma bai ga alama ba, sai ya ce wa kuka bari, wai ban bar kowa ba, ana ku duba cikin ku ne wani ya saura. Aka ce ba kowa illa ya ci ba talibi. Ya ce to ku je ku kira shi. Da aka kira manzo Allah, manzo Allah na zuwa rana ya rana sai girgije ya sauka yana ma annabi inuwa. Saboda shi da zuwa sai ya ba su abinci, sai shi ya ja annabi gefe, ya fara yana mishi tambayoyi, ya ce na gama ka da Lata da Uza, wane ne mahaifinka? Sai manzo Allah ya buɗe hannun shi, ba ni ba Lata ba, ba ni ba Lata wala Uza, ban san su ba, ban son kuma in ji maganar su. Dama test yake. Ya ce to na gama ka da Allah wanda ya ko Annabi Ibrahim, wane ne ubanka? Sai ya nuna a Talibi ya ce shi ne ubansa.
Sai ya je samu Aba Talibi, ya ce wannan yaro wane ne ubansa? Ya ce ni ne ubansa. Ya ce a'a, yaron ga uban shi bai da rai. Ya ce yaron nan uban shi bai da rai. Sai ya ce gaskiya ne, uban shi ya rasu, ni babbansa ne. Ya ce to don Allah bawa Allah zai maka nasiha, wannan yaro koma da shi gida. Idan ka tafi da shi Yahudawa suka gan shi za su gane shi, in sun gane shi za su nemi hallaka shi, ko da yake ba za su iya ba. Sai ya fara mayafin Annabi Muhammad, sai ya ga tambarin annabci, sai ya sa baki ya sumbanci wuri, sai kowa yana ta yin mamaki, menene mutumin ga muna wucewa nan bai taɓa kula mu ba, yau saboda yaro ƙarami ya bar duk abin da yake yi saboda wannan yaro. To kan wannan ne sai aka koma da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya girma, bari gungunta lokaci yayi gida yayi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu shekara 20, an yi harbul fujjar. Harbul fujjar, mutanen gari Hawazin su suka kawo wa Maka hari.
Wurin wa wani kufon ya.
A ran nan za a fita yaki, ainihin nufin su kuma za su taka gidan manzon Allah ne.
To in ya kare ya faɗi she.
Amma mutane Maka suka ce ba su yarda ba, sai da yaki ya zama tsakanin mu da ku. Saboda shi Aba Talibin sai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shiri, bai yarda ya bar shi gida ba, kar a zagayo ba ya mai lani. Ya fita da shi fage fama, amma kuma ya bar shi baya. Ya ɗauki matsayi mai kyau ya ba Annabi, ya yi wa manzo Allah shiri na yaki na matuka, ya ce wa Muhammadu Rasulullah, idan mun je a wurin nan, in an fara aka saya gaba, kai ka saya can baya, in mun kore su mu komo gida, in sun kore mu ka gudu ka je gida. Manzo Allah sai ya fashe da dariya, ya ce haba baba, yanzu fa shekara na 20 da rayuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai namiji yau yake gwada zarumta, saboda shi baba ya hankuri ka ga mamaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya cire kayan ya ajiye. Baba ya ce a wannan kaya ne, in Annabi ya ce dakata. Ya ce to matarin da baka ajiyewa? Annabi ya ce to na karɓi matarin don hankali kai kwanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai a gaban su, aka kalli sojojin arna, a fito ɗaya ɗaya, Annabi yana zabura yana cewa wanda zai fito. Suna ganin wani yaro ne matashi da rigima ga manya ba su ce komai ba. A'a, kar ku yarda. Yana cewa mutanen nan sun yi harbi fa, ba yana cewa ba kwatar da hankalinka. Sai suka fara kibiyoyi. Manzo Allah ya haka da matari, ko ta gina ko yadi nawa ne kan matari shi kibiya yake faɗuwa.
Allahu akbar.
To tun daga nan mutane suka yi kamar kibiyar su ya kare, mutum guda ya tare, sai suka juya suka gudu. Ya ce ba ba su a kashe rai saboda shi aka yi haka, magana ya kare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abu ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam suna a cikin Makka. Kowane mutum yana son ya ji shi, yana so ya saurare shi. Saboda shi manzo Allah ya girma cikin Makka da gaskiya da amana da zarunta. Kowa da kowa da wannan ya san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin da ya samu shekara 25, baba ya ce yanzu ya kamata kai aiki, mu tara kuɗi mu yi maka aure, saboda babbanka shekarun shi 25 ya yi aure, Allah ya sa ya same ka. In ba don wannan ba, a yanzu ba mu same ka ba, don haka ya kamata ka yi aure. To wani aiki zai yi? Lokacin Halimatu na Hadija radiyallahu anha, ita kuma mijinta na biyu ya rasu, shi ke mata tijara kan dukiyarta. Sai tana neman wanda za ta ba wannan amana. Mutanen Makka wanda duka ta shawara da shi, sai ya ce ki doki ya ci mi Aba Talibin as-sadiqul masduq.
Allahu
To kan wannan ne ta yarda ta invite Annabi Muhammadu, aka yi yarjejeniya da shi, zai tafi da kayan tijarar ta ya je ya komo. Ta bashi kuyanganta da aka ce da shi Mai Saratu ya raka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin tafiya. Manzo Allah sai ya yarda ya karɓi wannan tijara. Da aka fita aka yi tafiya kadan, sai Allah ya sauko da hadari mai tsananin ƙarfi. Suka kwana wannan wuri, kayan da suka fita da shi ruwa ya buga, laka ya bata, wasu suka rurrube, abin ya lalace, abin da ya saura mai kyau bai da yawa. Da aka kai wuri sayarwa, Annabi Muhammad sai ya zo ya bambanta marasa kyau duka ya zubar, wanda ke da dan dama dama ya ajiye su gefe, masu kyau ya ajiye gefe. Mai sa na cewa a daga ga Qurayshawa sun sa mara kyau kasa ne suka sa mai kyau bisa, in ka rana sai sha ji maka wannan a baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta bani saboda gaskiya na ne, da gaskiya kuma zai mu'amala da su. To da aka kare ciniki nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam riban shi ya fi na kowa, sai da ya samu karin riba na rakumi 20. Mai sara yana mamaki, Da suka dawo suna komowa kan hanya, akwai zangon da ake sauka, in an je wuri sai a fidda mutum, je ka gaya wa mutanen Makka muna wuri kaza, rana kaza mun shigo Makka, saboda kowa ya zo ya karɓi abin shi, ba iya shigo gari ana yawon bin gidan kowa.
Sallallahu
Da aka yi wannan magana, lokacin da za su zabi wanda za su ba da wannan sako, sai suka zabi Annabi Muhammadu. Wannan wuri da Makka tafiyan kwana ɗaya ne a wannan lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fita yana taka ɗaya biyu sai ga shi cikin Makka. Allah madaukakin sarki ya nade mishi kasa, ya shigo ya ba su labari, ya je ya gaya wa Hadija mun kai wuri kaza, alhamdulillah, rana kaza mun shigo Makka, an zaɓe ni in zo in gaya muku. Sai ta tambaye shi, yaushe kuka kai wuri? Sai ya ce ɗazu muka kai wuri. Gari kaza wai eh, daga wurin zuwa nan tafiyar kwana ɗaya. Ta ce, ya ce haka Allah ya so. Sai ta ɗauki guzurin abinci sai ta bashi. Da ya fita ya taka ɗaya biyu, gashi kuma zangon da aka bar shi. Zuwa an jima suka ce kai Muhammadu, ba mu aike ka kaje ka ga mutanen Makka? Ya ce na je an na komo, Hadija ma tana gaishe ku, ga abinci ta bayar ta ce a kawo muku. Muhammadu Rasulullahi. Shi yasa ana shigowa gari, Nana Hadiza sai ta kira Maisar, me ya faru? Maisar ya koro batun ba ta kaya da gaskiyar da manzo Allah ya yi da irin riban da aka samu, da girgije yana musu inuwa, da wayansu halittu masu girma da suke zuwa suna raka su cikin tafiya. Bai san sunan mala'ika ba, wai wayansu halittu masu girma, wai su wanda kafa da shi ban taɓa ganin irin nashi ba, mala'iku ne ba su saye ba ne, mutane ne hadimai na Annabi Muhammad. Ya riƙa ba ta labari, ta ce to duka ban ji ba, yaushe kuka kai zangon nan da kuka aiko shi zai? Ya ce ai ba ki sani ba, da ya ba wurin kin nan rannan ya komo. To sai ta rude, ta ga kaman ba komai, ba abin da take so duniya, ba ta ga komai ba yanzu sai Annabi Muhammadu. Yaya za ta yi ta mallake shi? Shi namiji ne, ita mace, ba wani hanya kuma, abin da ya saura kawai sai dai ta nemi ta aure shi. A lokaci tana da shekara 40, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 25, sai ta rasa yadda za ta yi. In ta zauna tana magana, ba ta firan kowa shi Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kusan goge shi nan, ku tambayi an abokan yayi aure, abokannin shi ba su jin komai sai firan amarya, ko ba haka ba? In ta zauna ba ta magana komai sai dai magana Annabi. In yi kaza tana fira da abuyoyi sai ta kira Annabi Muhammad. Ana magana sai ta ce Muhammadu, ana magana ta ce Sadiku, ana sai abuyar ta ce bawai Allah faɗi mini gaskiya, menene sha'anin ki ne? Ta ce wallahi na kamu da son sa ne kuma ban san hanyar da za bi ba.
أدر اللهم قبره الكريم بألف شفيع من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Shi kenan da ta gaya mana haka sai ta ce kwantar da hankalinki, ni na yi maganin shi. Sai ta je ta samu Annabi Muhammadu. Ta ce ya Rasulullahi, a lokacin sunan shi Sadiqul Amin. Ta ce me ya hana ka yi aure? Lokaci ya kai ya kamata ka yi aure, na tuna ubanka irin shekaru kan ga ya aure. Sai ya ce ai yanzu muka fara aiki, muna neman abin da za mu tattara mu yi aure, dan kadan kadan da ake samu shi ne aka fara tarawa. Sai ta ce to yanzu idan za ka samu mace kyakkyawa mai dukiya ta kuma ce ba ta son kowa sai kai. Sai Annabi ya shiru. Sai ta ce na ce maka mace kyakkyawa mai dukiya mai tabi'an kirki mai halin kirki. Sai manzo Allah ya zabura ya ce wa zai samu abin da kike faɗi ga ce gaiso. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mata haka sai ta ce kwantar da hankalinka, maganan wanda nake yi maka ita ce mai gidanka Hadija ta ce ba wanda take so sai kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa babban shi Hamza, Sayyidina Hamza ya je magana da Warkatu bin Nawfal, aka yi hutuban na Hadija. Ina ta ba na ja sarakunan ga ƙwarai, wataƙila zan ajiye a nan ga ko za mu fara daukawa nan gaba daga inda manzo Allah ya aure sai kuma ya faru kamin annabci. Idan Allah ya sauya rayuwar mu sai mu yi firan manzo Allah har ran da ya koma kabari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أدر اللهم قبره الكريم بألف شفيع من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
A takbir, a takbir!
Allahu akbar.
Malam ya su, Allah ji kanshi, Allah ramushe shi. Eh, title ne.
Kayi aiki sanda.